Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 28 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kwanon masara huɗu ya siyo musu, kuma idan ya san shi ya sayo a bashi safe rana dare ake ci. Basu yi sati ba ita ma ta ƙare. Ranar ta roƙe shi za ta je gida daga asibiti, ya ce sai ta dawo, ya kada kai ya fice. Ta shirya saboda son ɓoye ramarta, ta sa hijabi har ƙasa ta fice daga gidan. Cike da yunwa don babu abin da suka ɗora tun jiya da rana. Asibitin ma da ƙyar ta jira layi ya zo kanta. Ba ta son siyan komai don kuɗin mashin da zai kai ta gida ne a hannunta. Sikanin aka bata, ko da ta je ta tambaya aka ce mata 5,000, haka ta juya ta fito daga asibitin. 400 ce a hannunta. Allah sarki Aliyu, idan ta tuna yadda ya ƙi jinin ta hau mashin mai kafa biyu sai ta ji kamar kar ta hau yanzu ma. Amma kuma kuɗin ba zai kai ta ta hau napep ba. Haka ta tari mashin ta hau zuwa gida. Sosai suka shiga mamakin ganin ta. Ita kuwa jikinta har rawa yake saboda yunwa. Ta samu Indo da Gwaggo Salami sun zo. Ta san suna zuwa, sai dai basu taɓa zuwa gidanta ba. Ita ba ma ta so su gwaggon su zo gidan nata don ta tabbatar yadda take son Aliyu sai ta yi wata ɗiban albarka akan ƙin shi da ta yi. Mama ta yi abinci ta saka wa Walida ta ɗebo mata don maman ta lura kamar ba a hayyacinta take ba. Walida na kawowa haka ta afka mishi tamkar ta shekara bata ci ba. Sai ga mama na hawaye. Gwaggo Salama ce ta kaɗa baki ta ce, "Ai ko mayunwacin zaki ya sararawa abincin nan haka. Wai horon yunwa ake miki ne?" Shiru ta mata. Mama ta ɗauke kanta, ita ma bata ce komai ba. Gwaggo ta taɓe baki. Maganin biri kenan ai karen maguzawa, kuma inda kwaɗayi da wulaƙanci. Babu wanda ya tanka mata. Lokaci zuwa lokaci za ta jefa mata habaici. Zakaran da Allah ya nufa da cara shi ake cewa ko ana muzuru ana shawo sai yayi. Allah ya yi wa Aliyu albarka da ya tabbatar yana da zuciya a ƙirjin shi ba dutse ba ne. Yanzu kuwa ai na gaba ya gaba, na baya sai labari. Mama ce da ta gaji da habaicin, ga abu nan har jikinta ya fara sanyi, ta tsaya da cin abincin. Ta ce, "Haba Salami, kin manta komai nufi ne na Allah? Kuma fa abincin wani guban wani, idan ke kin ga Aliyu ya yi miki ba laifi ba ne idan Afnan ba ta zaɓe shi a matsayin miji ba. Komai fa ya riga ya wuce har a wurin shi Aliyu. To menene da mayar da magana baya kuma?" Baki ta taɓe, ai yanzu ta fara magana. Sai ta ga Afnan na zubar da hawaye shar. Kuma yanzu zuciyarta ma ta mata sanyi. A yanzu ma ranta ƙal don ganin yadda ta koma, duk da ta ɗan yi kumari kaɗan. Ba kamar kafin zuwan su Jabir ba. Tana son Abu da Aliyu, ba za ta tono tsohon rashin mutuncinta ta sauke wa mama ba, kar ta ɓata rawarta da tsalle. Hakan ya sa bata sake cewa komai ba sai um da um. Mama bata tambayi Afnan komai ba, haka ita ma bata ce komai ba bayan ta gama cin abincin. Maman ke ɗan janta da hira suna kallo. Har la'asar suka yi sallah ta fara haramar tafiya. Tunda ta zo tana ɗakin mama sai yanzu ta nufi ɗakin ta na da. A hankali ta kutsa kai ciki, babu abin da aka ƙara, babu abin da ya sauya. Ta tafi a hankali idanuwanta na cika da ƙwalla. Ta shafa madubinta fin kalo tana tuna sanda ta saka Aliyu a gaba sai ya saya mata. Ta tuna yadda kayan kwalliyarta har sha'awarsa ake. Ta nufi bakin katifarta ta zauna a kai. Kamar bidiyo haka take tuna ranar da ta yi mishi gorin iyaye, ta kuma ce baƙin ciki yake wa rayuwarta don za ta auri Tahir. Sai kawai kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Komai na gidan na dawo mata baya. Bayan da take fatan ina ma zai dawo domin ta gyara abin da ta aikata. Ta yi kuka sosai har sai da ta ji kanta na sarawa kan ta share fuskarta ta miƙe ta fito. Ta kalli wurin rijiyar tana tuna yadda duk sanda zai shigo gidan kusan ita ce mai ɗiban mishi ruwa ta kai mishi banɗaki. Ta kalli wurin wanke-wanken tana tuna yadda a koyaushe idan zai shiga wankan yamma tana wanke-wanke zai ɗibi ruwa cikin tsokana Ya watsa mata. Ita kuma ta kai ƙarar shi wurin su mama. A shagwaɓe yanzu duk wa za ta yi wa wannan? Rayuwa fa kenan. Hawayenta ta share daidai ta isa falon mama. Take shaida mata za ta tafi. Mama ce ta ja ta cikin ƙuryar ɗakin ta suka zauna bakin gado. Afnan, kina da wata matsalar ne? Kai ta girgiza, me kuma za ta ce? Ta yi kuɗin asibiti. Har kuɗin asibiti na ɗan shi bai iya bayarwa ba. Ko ta ce tana so ya bata kuɗin sikanin ba bata zai yi ba. Alhalin har mama ta nunawa Tahir na da kuɗin da zai iya riƙe su har da Aliyu. Kafin ta aure shi haka ta ce musu. Hawaye ne ya zubo mata, mama ta sa hannu ta share mata. Afunan, ni mahaifiyarki ce, idan kina da wata matsala ko damuwa ki yi wa Allah ki daina ɓoye min, kin ji? Idan baki faɗa min ba za ki faɗa matsalar ki? Babu komai mama. Kai mama ta gyaɗa. A ci gaba da haƙuri Afunan, shi dama aure ɗan haƙuri ne. Kai ta gyaɗa, mama ta miƙe ta dubo 7,000 ta bata. Godiya ce mata ta sa a jakarta suka fito, sai ga kayan abincin da mama ta saka Walida ta haɗa mata. Makaroni, magi, sufageti ce. Sai shinkafa har da su tumatirin gwangwani da kifi busasshe. Ta godiya. Tana ji Gwaggo Salama na danganta ta da akuyar da aka sayar. Ta dawo tana cin danga. Tana ji tana cewa dama babu wahalalle irin kwaɗayayye. Bata kula ta ba don ta san duka gaskiya ta faɗa. Sallama ce musu, Walida ta rako ta har bakin hanya ta hau napep. Har ta isa gidanta share hawaye take. Ina ma da a ce ba za ta dawo ba. Ina ma da zamanta ta yi a gidansu. Sai dai wani sashi na zuciyarta na tambayar ta ko ina Aliyu? Dan ko ƙofar ɗakin shi kunyar kalla take yi na abin da ta aikata. Ta san ba ta da ƙarfin gwiwar fuskantar shi, shi yasa har yau bata tambayi kowa inda yake ba. Babu kuma wanda ya mata maganar shi. Wani sashi na zuciya tana farin cikin samun wannan kuɗin don za ta samu ta je ta yi sikanin wanda aka bata. Kayan miyan ta karɓa musu, ko da ta shigo gidan bata samu Zulfa da yara ba. Ta yi mamaki don bata ce mata za ta je unguwa ba. Kayan ta zube a kicin ta ajiye jakarta a ɗaki ta shige banɗaki saboda yadda fitsari ya matse ta. Duk da sai da ta yi a gida. Ta fito amma abinka da masu ciki. Ko da ta fito ta samu Tahir a tsaye hannun shi riƙe da kuɗaɗen da ta tabbatar da daga jakarta ne. Ya Tahir, kuɗin na asibiti zan je da shi, an bani sikanin. Baki ya taɓe, na fi ki buƙatar su. Menene a ciki don na taɓa kuɗin ki? Amma fa ce maka ne asibiti zani, zancen lafiya ta fa da ta ɗanka nake yi. Tsaki ya ja, daina danganta da ɗan da uwar shi ta taurare ya zo a sanda ba a maraba da shi. Ke fa da gaske ƙashin tsiya ne da ke. Me yasa komai na taɓa sai ya wargaje tun da na san ki? Ta yi shiru tana jin hawaye na salalo mata, ya matso ya ɗago haɓarta. Kin san ina wancan tsohon saurayin naki yake? To in baki sani ba, yana can yana karɓar horon zama sojan sama. Kin ga kenan tun da kika bar rayuwarsu suka fara ganin haske. Ni kuma kika shigo tawa kika shafa min tsiya. Ashe talaucin da kike yi mishi gori a ƙashinki ne. To me yasa zan yi farin ciki don zaki haifa min wani ƙashin tsiyar? Idanuwanta ta rintse da ƙarfi, gundun kuka na kubce mata. Zuciyarta kamar an sa mata wuta. Ana soyawa haka take ji. Ya ja tsaki ya tura fuskarta baya juya ya fice. Tana nan tsaye wurin tana kallon canjin 1,000 wanda ta hau mashin ne ya rage mata. Kuka sosai take yi tana jin kamar za ta iya mutuwa don baƙin cikin Tahir. Sai gashi ya dawo. Ke ina Zulfa? Sai da ta haɗiye wani abu mai ɗaci kan ta ce, ban sani ba, ni ma ko da na shigo ban same ta ba. Tsaki ya ja ya juya ya tafi. Da ƙyar ta danne ranta ta zauna ta janyo wayarta sai ta samu miss call na Khadija. Kiranta ce bata ɗaga ba sai da ta katse ta kira ta daga baya. Ita ma ta koma makaranta, hira suka taɓa don zuwa yanzu sun fara shakuwa. Sai dai Afnan bata taɓa faɗa mata matsalar ta ba. Wasa-wasa dare babu Zulfa sai washe gari. A rashin mutuncin safe da yake mata ta fahimci wai Zulfa tafiya ta yi kuma ta ce ta gama zama da shi. Ba zai kashe su da yunwa ba. Ta tuna jiya yadda ita kanta ta isa gidansu kamar za ta mutu da yunwa. Bata ga laifin Zulfa ba sai ma nashi, amma shi kuma a ɓangaren shi laifin ta yake gani.
Har ce mata yake da bata zo har ta goga mishi farar ƙafa ba da bai talauce ba. Ai da Zulfa'u na gidan aurenta har yanzu, amma ta zo ta kashe mata aure. Kalaman sai suka tsaya mata a zuciya, ta fara zargin kanta na tafiyar Zulfa. Babu irin dagar da ba a sha ba Zulfa ta ki dawowa, ta ce gwara ta sayar da gadonta na babansu ta fara juyawa tana kulawa da rayuwarta da na yaranta. Amma ita kam ta gama zama da Tahir. Mai haƙuri dama bai iya fushi ba, haka dai bayan an kai ruwa rana iyaye suka tsaya tunda ba ta so ya sake ta. Shi kuwa zuciya ya ce ya sake ta, ai ita ba gulba ce. Nan wahala ya juyo kan Afnan, kullum baƙar maganar shi ta kashe wa Zulfa aure. Ta kashe wa Zulfa aure, wani lokacin takan kira Zulfan kawai ta sanya mata kuka. Haka za su yi ta ba wa juna haƙuri har ta kashe wayar. Yanzu ko asibitin wata na 2 kenan da bata je ba, zuwa yanzu ta shiga wani irin yanayi. Gashi bata zuwa asibitin tunda suka matsa da ta yi sikanin, kuma suka rubuta mata magunguna akan lalle lalle ta je ta saya ta sha. Babu kuɗin, babu wanda za ta tambaya. Hakan yasa take kunyar komawa. To me za ta je ta ce masu bayan bata yi dukkan abin da suka ce mata ba? Rayuwar Jawahir ta sake tabarbarewa don sosai take biyewa Bash, suna hole rayuwarsu. A gefe ɗaya kuwa lokacin bata bar uzurawa Aliyu ba. Zuwa yanzu ga mamakinta yakan amsa da godiya ko ma ya ɗaga kiranta su gaisa. Lokaci zuwa lokaci, ba koyaushe ba. Amma sosai hakan yake matuƙar saka ta cikin farin ciki da annashuwa. Sam Nana ba ta kwabarta. Mahaifiyarta da ke ganin ta taro yarinyar ta sai baban ya taka mata birki akan wulaƙanta Nana za ta yi don ta ga ita bata haihu ba. Ba ta yin fushi, takan kira Jawahir ɗin a waya ta mata nasiha akan rayuwa da ma abin da ya ƙunsa, amma Jawahir gani take kawai momi ba ta son ta ne yasa take mata abin da take mata. Nuwaira ta tabbatar mata in ta tashi aure akwai siddabarin da za a yi mata. Ko Aliyu menene ba zai san an yi hakan ba. Da wannan take ci gaba da sheƙe ayata da sunan wayewa da kuma more rayuwa. Kamar yadda ya alƙawari, a watan da ya shigo aka tuƙa shi har gidan mama. Lokacin Gwaggo Salama na nan, sai ganin motoci suka yi a ƙofar gida aka yi sallama. Tasi'u ya fita can sai gashi ya dawo yana faɗa mama uban gidan Aliyu ne. Nan ta ce a yi mishi iso. Har cikin falo ya shigo suka gaisa. Mama har da hawaye ta wurin yi mishi godiya akan tallafawa rayuwarsu da ya nuna mata babu komai, ai shi ɗa ya ɗauki Aliyu. Da zai tafi kuɗi mai yawa ya ajiye musu. Gwaggo Salame har jiki na rawa ake godiya an ga duniya. Ita ko ƙamshin wannan mutumi aka barta da shi, ai an gama mata komai a duniya. Sosai ya fahimci daga inda Aliyu ya samu kyakkyawar tarbiyya da gudun duniya. Ya kuma sake jin duk taimakon da zai yi wa Aliyu kamar kanshi ne zai yi wa, saboda ya san ko a gaba duk wanda Aliyu zai taimaka ko ta aljihu ko ta hanyar aiki yana da kamashin ladar da ya binne a ƙasa na sagadatul jariya akan Aliyu. Musamman ya ware wasu kuɗaɗe a envelope da za su yi 200,000, ya ce na ƴar shi ne Afnan. Ko da ya tafi Gwaggo Salama za ta ɗauka, mama ta riga ta ɗauke su ta hau mita. Ba a yi musu kyauta daban-daban ba, me yasa za a ware na Afnan? A ina ma ya san Afnan ɗin butuli da ta zama macijin sari kanoke wacce ba ta da godiyar Allah sai kwaɗayi da son zuciya. Da abin da take faɗa ma bata kula ta ba. Ta dai zara 10,000 a cikin kuɗin da ya bata ta miƙa wa gwaggon ta shige da sauran. Ko da ta kira Afnan akan za a kawo mata kuɗi, mai gidan Aliyu ne ya bayar ya ce a bata, sai ta tsinci kanta da sakin kuka. Don lokacin tana cikin matsi, ga rashin lafiya, ga rashin mutuncin Tahir, ga yunwa tana fama da shi. Don haka abin ya zo mata da wani irin farin ciki da kuma damuwa. Aliyu yana iya hirarta kenan in ba a wurin shi ba ta ya mai gidan shi zai san da ita har ya mata kyauta haka? Ta godiya, mama ta ce za ta turo Walida ta kawo mata. Har za ta kashe wayar sai kuma ta ce maman ta turo da rabi a bar sauran a gida don ta tabbatar idan tari idan kuɗin sai ya kwashe su. Kuma Ta rasa su don Hajiya shi ma rabon da ta zo gidan ta manta, amma shi kullum yana can. Idan ya samu kuma suna nan suna bin malamai, wai idan ba farar kafar abu nan ba ne to jifa ne. Amma yawanci cewa suke ya auri mata mai ƙashin tsiya, shi yasa hakan yasa ta tsana Afnan fiye da yadda ta tsane ta a baya. Don hatta su wahala suke sha na rayuwa. Yanzu karatun ƙannen shi duka ya tsaya cak saboda rashi da talauci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.